أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, dukkan wanda yake da matsala ta raunin gaba ko matsala ta saurin kawowa a lokacin kusantar iyali, ko wanda idan ya kawo gabansa yake kwanciya ya ɗau lokaci ba tare da ya ƙara miƙewa ba, ko wanda yake fama da matsala ta sanyin mara ko matsala ta ƙarancin mani, ga wata fa'ida mai sauƙi da zan yi bayani. Yan uwa, a yi ƙoƙari a haɗa ta, a yi amfani da ita, bi iznillahi ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci ake ganin sakamako. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙi, abubuwa guda biyu ake buƙata. Abu na farko shine citta, kowa ya santa. Sannan abu na biyu zuma. Yanda ake haɗa shi ne, za a samo citta, in ka samo ɗanya shanyawa za a yi ta bushe, in kuma ka samo busassa za ka dake ta sai ta zama gari sosai, ta yi laushi. Sannan za ka samo zumar ka tatacciya mai kyau. Za ka samo zuma kwata lita ne. Kwata lita shine wannan doguwar roba ta yogurt ɗin. To za ka samo wannan, sai ka juye ta a kofi ko a wani mazubi tsaftatacce mai kyau. Sannan ka kawo garin citta cikin babban cokali, tablespoon. In aka cika shi ba sai an girgije ba, sai a zuba a cikin wannan zuma, a gauraya sosai, a cakuɗa, a tabbatar ya haɗu sosai. Yanda ake amfani da wannan fa'ida, awa 1 kafin a kusanci iyali sai ka ɗauko haɗin, bayan ka haɗa ka ajiye, sai ka ɗauko ka juya sosai, sannan ka sha cokali ɗaya. Za kuma ka iya samun ruwan zafi ko ruwan shayi Lipton wanda ba a sa mai madara ba, ka ɗebi wannan haɗi cokali ɗaya, babban cokali ake ɗiba, sai ka zuba a ciki, sai ka juya, sai ka shanye. Wannan fa'ida tana tasiri, ko da sanyi kake da shi, in kai amfani da wannan za ka samu biyan buƙata. Sannan ko basir kake da shi, in kai amfani da wannan za ka samu biyan buƙata. Sannan ko da matsala ce ta suga ko hawan jini, aka yi amfani da wannan duk za a samu biyan buƙata ɓangaren abubuwan nan da muka lissafa. Saboda haka yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'ida, a yi ƙoƙari a jarabta ta, bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a nan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe, zai iya kiran mu ta waya ko ya tura mana saƙo ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatarsa ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta riƙa tura group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.